Duk wanda ka ga ɗabi'arsa zagin malamin addini ne, ka yi ƙoƙari don ka ƙara ilimi. In ka je anguwarsu ka duba yayi babansa yake. In ka duba kamala, za ka samu babansa bai kai kashi 1 cikin 100 mai karantar da addinin da yake zagi ba. In ka ɗauki karatun addini, sai ka ga malamin duk zuriyarsu zai iya karantar da su har su koma zuwa ga Allah ba su gama ba. In ka ɗauki karatun zamani, duk gidansu babu wanda ya yi abin kirki ko a digiri, balle masters, balle PhD. To malamin addini an ce Dr. Ibrahim ya yi karatu, kuma in ka gan shi wayayye ne, to sai ya ga me yasa ba zai tsole wa Ibrahim Sa'ada ido ba, Dr. Ibrahim Sa'ada ba zai tsole masa ido ba, misali ne. Kuma in an ce daraja ne, shi wanda yake zagi malamin sai mutum 100 sun gaishe shi a cikin taro gabanin a gaida babansa. To mafiya yawa ƙiyayya ce da hassada, yaya aka yi wane fi babana? In ku ya musu ka ce to ya ɗauko babansa ya zo da wajen malamin a gwada su a gaban jama'a ga waye fi wani, a gwada kamalarsu, a gwada ilimin addininsu, a kwatanta ilimin zamaninsu, a duba wayewansu, a duba mutuncinsu a society. Jama'ar da suke kowane taro su yi hukunci, sai kaga ba wanda ya san babansa yana wurin. To wannan ita ce hassadar. Ai irin ta aka yi wa fiyayyen halitta. Yahudu a cikinsu ba babansu aka ba wa annabin ƙarshen zamani ba, sai suka buɗe hassada da shi. To wannan sunna ce ta mutanen banza, ƙin masu addini. Amma in ba haka ba, duk cikin society masu karantar da addini ni a wurina sun fi kowa aiki. Yau idan muna aikin gwamnati, in kai ritaya kana da fansho, ana ba da gratuity, ana ba wa civil servant, ana ba wa malamin jami'a, malamin sakandare ma yana da shi. Kusan kowa a society biyansa ake yi, amma limamin anguwarku ba mai biyansa. Yau idan ya rasu ba wanda zai ba iyalansa fansho ko gratuity. Wani a gidan haya yake. Akwai malaman addinin da zuciyarsu yanzu sai an sa roba suke iya jan iska. Duba rasuwar da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir yayi, shekara nawa yana fama da ciwon zuciya. Yau ya rasu ya bar mata huɗu da ya kada. In ba abokanansa masu addini da masu damuwa ya kula da su? Inda wani babban ma'aikacin gwamnati ne da za ga to yanzu gaba ɗaya da salarin sai yake tafiya. Famanan sakatare fa yi ritaya, in akwai famsa ga ya haƙuri, na sa akwai su a nan baya. Idan fa yayi ritaya da albashinsa yake tafiya. Duk abin da ake bashi yana ofis, a retirement ma zai tafi da kuɗinsa 100% cip cip. Amma malami har ya koma zuwa ga Allah bai ma da albashin kirki, in ma yana da shi, balle ya yi ritaya kuma a bashi, balle ya rasu a kula da bayansa. Kuma a haka wai su suka tsole mana ido. A duk society, duk zaluncin da ake yi da kama karya, wai malami shine ya dame ka, wai ya canja hula, ya canja riga. Ba da Allah, me a hula da riga? Za a ji aljanna da ita ne? Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Cewa idan za su bar duniya ba sa tsoro na lahira, ba sa bakin cikin barin duniya. Dukkan wani zunubi da mutum yake iya yi, ana fatan idan ya yi shahada Allah yana iya yafe masa, sai dai haƙƙin mutane musamman bashi shi yake saura.
Shine kautar da malamai a dukkan abin da ya shafi rayuwa, siyasa, tattalin arziki, zamantakewa. Wannan shine abin da ya fara yake bayyana a cikin halin nan da muke ciki. Ana so kar malamai su sa su ce uffan. Shi yasa muka samu tarwijin ana kambaba zargin malamai da zaginsu da ci musu mutunci da musu yarfe da kawo maganganunsu da gwara kan maganganunsu, sun ce kaza a nan, sun ce kaza a nan. Duk wanda suke yin wannan, babban abin da suke so su zare tasirin malamai gabaki ɗaya 100% a cikin siyasa, a cikin tattalin arziki. Mutane su zama capitalism ne da tsarin turawan yamma da tunanin jahilai masu neman duniya shi zai rinka tafiya a duniya. Shi yasa har sai ka samu malami ɗalibin ilimi yana ganin cewa to a daina ma magana akan siyasa, a daina magana akan shugabanci, a daina magana akan tattalin arziki, mu zo kawai mu rinka magana a jinin biki, akan al'ada, akan wane ya mutu ya bar kaza, wane ya yi kaza, mu koma kawai akan wannan. To addinin musulunci ba haka yake ba. Addinin musulunci shine qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Duk rayuwa addinin musulunci ne.
Don haka waɗannan ina jawo hankalin mu musulmi mu yi hankali da su. Kuma daman Allah ya faɗa mana, wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina. Mun sanya kowane annabi sai ya samu 'yan adawarsa mujrimai ne. Duk wani mujrimi, to duk mai son gaskiya a addini ko a musulunci ko a menene, to sai ya samu 'yan adawa. Duk abin da zaka faɗa na cewa malamai sun yi kaza, malamai ba ma'asumai ba ne ba, suna kuskure. Sannan duk abin da zaka faɗa a ce su suka ziga aka zaɓuwa ne, su suka ziga aka zaɓuwa ne, yanzu mu daina jin su, ijtihadi suka yi. Kuma duk abin da zaka fito ka rawwaja cewa kaza da kaza da kaza, ai takamaimai ba ma su ne ba. Akwai wani malami da yake iya producing ɗin kansila? Aikinsu kawai su faɗakar ijtihadin kowane ɓangare. In ni na yi ijtihadi a zaɓi wannan, wani ya yi ijtihadi a zaɓi wannan, wani ya yi, sai wannan ya hau aka samu matsala sai a zage shi. Da wancan ma ɗin ya hau, waɗanda malaman da suka ce a zaɓe shi ma sai an zage su. In ka zagi malamai gabaki ɗaya akan cewa halin da Najeriya take ciki, to kowaye ma ya hau sai an zagi malaman, don malaman din rabuwa suka yi. Don me zaka ce malamai a dunkule suka ce su suka afka mu cikin musiba? 'Yan siyasa su ma sun rarraba, masu kuɗi sun rarraba, sarakunan gargajiya sun rarraba, talakawa sun rarraba, malamai sun rarraba. To don me zaka ce abin da ya faru a jinkin kawai malamai gabaki ɗaya su ne matsalarka? To ina so in nuna mana wannan harkar da aka taso da ita, so ake a zare tasirin malamai a rayuwar al'umma, a zare ta a komai da komai. In aka yi haka, to an zare musulunci a rayuwar al'umma. Sai mu shiga cikin halin ƙaƙanikayi a cikin wanda muke ciki a duniya, mu sha wahala, mu yi ma'ishatan danka, ba mu samu duniya ba, ba mu samu kiyama ba. Mu kuwa a matsayin mu daman duniya in ba mu same ta ba, ba mu more ba, ba mu ji daɗi ba, target ɗin mu lahira. In duk abin nan da aka mana fintinkau a kai wanda bai dace ba a mana, to ko ka yi talaucin amma ba ka rabu da Allah ba, to dama dama wahalar ka ba ta kai wahala ba, domin da ka je lahira ka shiga aljanna ka tsira. Amma babban masifa amma 2-0 a duniyar, ka ɗanɗani bala'i, ka je kuma lahira ka ɗanɗani bala'i. To duk wanda ya nemi rayuwa ta yi tsanani ya so ya zanye ka daga jikin addinin musulunci, to so yake ya haddasa ma musiba guda biyu. Don haka addinin musulunci ya nuna mana daga cikin ɗabi'u kyawawa da addinin musulunci ya zo da shi shine ai taimako. Yana da cikin babban al'amari. Yau da mun ɗauki salon addinin musulunci yadda ya biya maganin talauci, ya yi mukafahatul fakri alaman zurin Islami yadda musulunci ya kalla ya yi, da mun bishi yadda ya dace, da wallahi wannan talaucin da bala'in ba za mu shige shi ba. Da zakkanmu gabaki ɗayanta an fitar da ita yadda Allah ya ce, an raba ta yadda Allah ya ce. Da kafarat ɗin da musulunci ya sa na rantsuwa na menene duk an ciyar da abincin an yi su yadda Allah ya ce. Da duk abin da za a yi na taimako na taɗawu'i da na farilla da na haƙƙi an fitar, na ƴan uwantaka da na zumunci da na menene wanda musulunci ya zaburar, da ba ma wannan halin. Ba wata gari ko unguwa a ƙasan nan Najeriya da Allah bai yi mutanen da za su haffafa talaucin wannan unguwar ba ko wannan garin a duk arewacin Najeriya. Ba wata gari da Allah bai yi ba. Ba ma a matsayinmu na musulmi ba duk sai mun zama miliyoniyoyi ba. Sai na zama miliyoniya, ka zama miliyoniya, ka zama miliyoniya. A'a, mutum uku suka zama, to a addinin musulunci da shari'a yanda ta tsara mushi, wannan mutum ukun ko 10 ko 4 wallahi sun isa su haffafa talauci, su shigar da duk wani drop out na makaranta su maida shi makaranta, duk wani mara aikin yi su taimaka mushi. Wallahi Allah ya mana wannan gatar a ƙasanmu. Duk wannan kamfanonin da prof yake faɗa babu, wallahi suna da kuɗaɗen a ƙasar waje da in suka ga dama duk gonakin da suke garurukan su maida shi kamfanoni, wallahi za su mayar da shi. To amma menene mu ne matsala? Abin da ake zargin mu da shi, malamai in muka zo haƙuri za mu baku. Eh yes, haƙuri za mu baku.
Na ji wata babban 'yar siyasa tana cewa malamai su su zo, su za su ce a yi haƙuri, su za su zo a zauna lafiya, yanzu da ake masifan nan za su yi ta jawo ayoyi da hadisai. Yes, za mu jawo ayoyi da hadisai domin mun san bala'i da masifar fitina. Bayan Allah ya faɗa mana Alkur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ko ba mu san su ba, mun ga waƙi'i, mun ga Sudan yanda take, mun ga Suriya yanda take, mun ga Iraki yanda take, mun ga Libya yanda take, mun ga Sierra Leone yanda take, mun ga Zaire suke. Mu mahaukatan ina ne? Duk wannan bai ishe mu hankali ba? Duk wannan bai isa mu gane ba? Ashe duk wannan abin da muke fama da shi na yunwa, na rashi kaza, na kaza, lokacin da aka ziga mutane muka ce su fito, aka fito wai za a yi tarzoma na kwata haƙƙi. Yau a Sudan, a Khartoum, na san mutumin da ya mallaki sama da miliyan 50 ta Najeriya a shagonsa a suku Libya, abokin business ina ne. Sai in kai mar atamfa da shadda a lokacin sama da buhu 20 gana masu ya bani kuɗi na nan take. Na buga mushi na ce alhamdulillahi, ai da na buga ma na ji ka ɗauki waya sai na yi murna, na zata an kashe ka. Ya ce ya hoi, ya ce gara ma su kashe ni. Na ce ya aka yi? Ya ce shagon da ka sani gabaki ɗaya an sace komai, kuɗina a banki an sace komai, yanzu gidan nan da na mallaka abincin da za mu ci babu shi yanda ka sani. Ya ce yanzu haka bana Khartoum. Na ce kana ina? Ya ce ina Madani. A Madani a ina kake? Ya ce ina primary school. Na ce akwai masu tahawil kaza da kaza? Ya ce eh akwai masu tahawil kaza da kaza. Ya haɗa ni da wasu, na aika mushi wasu 'yan kuɗi. Kuɗin da na aika mushi miliyan 2 da wani abu ya canza, wanda abin da na aika mushi bai fi 50,000 ba, amma ya canza miliyan 2 da wani abu. Ya ce ya iya sayan sabulu da man shafawa. Don Allah, wanda ka san wannan sai wani ya zo ya ziga ka, sai wani ya zo ya ce ka a gaya muku ayoyi da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. In muka riƙe ce mu fa nawa ne a Khartoum din, mutum nawa ne, mutum nawa ne a Sudan? Miliyan 30 ne da wani abu, mu miliyan 200 da wani abu ne. Ƙasarsu mai faɗi ce, ba inda za ka yi. Mu ina za mu nan? Nijar za ka tafi, ko Chad za ka tafi, ko Kamar za ka tafi, ko Benin, ko Togo, duk tsantsan talakawa masu rijista su suka zagaye mu. Ina za ka? Ashe ya kamata mu san me muke, abin da ya kamata mu haffafa wa kanmu da shi, mu samu sauƙi, mu bi abin da Allah da manzansa suka ce a cikin Alƙur'ani da hadisi. Musulunci ya zaburar da mu mu ciyar da abinci, mu taimaki junanmu. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kaga aya ce ta nuna mana cewa mu ciyar da abinci. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana ayoyi da yawa wanda ya zaburar da mu akan cewa mu taimaki junanmu, mu ciyar da abinci. Wannan ayoyin lokacin da suke sauka a Madina da Makka, ana kaffan abinci ne, ba abin da musulmi suke da shi. Amma ya nuna musu lokacin da wannan ayoyin suke sauka fa, ba su ɗangwata ne fa ba a cikin musulmi ba kawai, ba manya-manya ba ne ba su BUA, su Aminu Ɗantata, su wane ne, duk mafi 99 cikin 100 talakawa ne, amma aka ce su ciyar da abinci, ayoyin suka yi ta sauka. Ashe lokacin da aka ce wa yut'imuna ta'ama, ba wai mai kuɗi ake kallo ba. Ni ɗin nan da nike da kwano ɗaya na masara, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, domin ni shi ni na fi son wannan abincin, miskinan wa yatiman wa asira. Ba magana ta ce ba sai manyan masu kuɗi. Ayoyin ba su yi khitab sai agniya kawai ba, duk wanda yake da akwai, wanda za mu ji hadisai sun fito mana da abin a fili. Ashabul maimana da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana cewa daga cikinsu masu ciyar da abinci, a wuta amin fi yawmin zi masghaba, mutanen na hannun dama waɗanda za su shiga aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana. Allah ya ba mu duk kafarat ɗin nan, a ciyar, a ciyar, a tufatar.
Yanzu rantsuwa kawai da Allah ya sharaɗin farko, in kana da niyyar ciyarwa da tufatarwa, baka isa ka yi azumi ba sai ka ciyar sai ka tufatar. Rantsuwar da muke yin ta ƙarya, da muna kafara muna ciyarwa, da sai mun riƙa ciyar da abinci bila haddin. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara zaburar da mu, ya ɗauko da uquba akan wanda bai ciyarwa. Allah da yake faɗa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Dalilin ba sa ma cewa mutane su ciyar. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Ka duba dan Allah, ka kalli yadda Alqur'ani ya ce. Can gun suka ce la yu'minu billahi al-azim. Kaga suka yi magana ba su da tauhidi, sai suka ce kuma ba su zabura a ciyar abinci. A nan da suka ga a wannan ayar da suka yi magana tauhidi ko koluwa, sai suka yi magana ibada. Masu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Aka yi tauhidi aka faɗi ciyarwa, aka yi ibada aka faɗi ciyarwa. Haka zaka bi ayoyin Alkur'ani yana maimaituwa, duk abin da aka faɗa sai an yi magana ciyarwa. Wannan me yake kawowa? Muhimmancin taimakekeniya da ciyarwa a cikin al'umma. Haka duk mun sani, a ra'aita allazi yukazzibu bid-din, abubuwan da ta faɗa, fa zalika allazi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ga miskinai nan, ga dama da Allah ya ba mu. Saboda lokaci, hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah, hadisin Abdullahi bin Amr bin As, ya ce wani mutum, anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyul islam khair. Wani ya zo ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam wani musulunci yafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tut'imu at'am wa taqra'u salam ala man aramta wa man lam ta'rif. Muttafaqun alaihi. Yace ku ciyar da abinci. An tambayi manzon Allah ayyul a'mali afdal, ayyul islamu khair, ayyu kaza ayyu kaza, waje daban-daban. Manzon Allah yana kallon munasaba, sai ya faɗi wani abu, watakila zai yi saɓani da wancan, shi ma wancan ɗin yana ciki, amma lokacin da ake halin wani abu, manzo sallallahu alaihi wasallam ya fi jaddada wannan halin. Ashe kenan ciyar da abinci. Hadisin Abu Huraira ya ce qultu ya Rasulullah inni idza ra'aytuka tabat nafsi wa qarrat aini anbi'ni an kulli shay. In na ganka ina jin daɗi, zuciyata tana sanyi, ba ni ma kowane irin labari ne faɗa min. Manzo Allah ya ce kullu shay'in khuliqa min alma, komai an halicce shi da ruwa. Fa qultu akhbirni bi shay'in idza amiltuhu dakhaltu aljanna, faɗa mun wani abu in na aikata zan shiga aljanna. Yace at'imu at'am wa afshu salam wasil al arham wa salli bil layli wan nasu niyam tadkhulu aljannata bi salam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon abin da ya ce ciyar da abinci, ka yada sallama, tsaro na yunwa, tsaro na al'umma gabaki ɗaya. Hadisin Abdullahi bin Amru, Allah shi yarda da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle a cikin aljanna, inna fil jannati ghurafan yara zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha. Faqala Abu Malik al-Ash'ari liman hiya ya Rasulullah? Wannan wani irin gida ne kana ciki kana kallon na waje, daki yana waje yana kallon sa. Sai ce liman atabal kalam wa at'ama at'am wa bata qa'iman wan nasu niyam. Sai fara maganar kafin sallah kafin komai, nan ma sai ce kyautata maganar da zaka faɗa da ciyar da abinci.
Yadda yake da hatsari. Muna sadawa na wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani mutum ya zo ya nemi wani bashi, ya nemi bashi wajen wani ɗan uwansa, abokin wani ɗan abokinsa. A lokacin da zai bashi bashin shi da shi ne. Ya ce to yanzu in na baka bashi nan waye shaida? Tunda yanzu ba kowa. Sai ce to ka yadda ka amince Allah shine shaidan mu. Rana kaza ga watan kaza zan dawo maka da kuɗin ka. Ya ce to ni kuma Allah da ka kira ka ce shine shaida, to na yadda. Ka san mu ne yanzu kai magana Allah sai ce ka haɗa da Allah ka cuce ni. Ka san daga cikin alaman gane cuta shine wai a haɗa ka da Allah. Kai lamarin mutane wallahi akwai gyara ba. Shi kuma da aka kira Allah ya ce to ya yadda. Ya ɗauki maƙudan kuɗaɗe masu yawa ya bashi. Ka ji wani amana mala. In gaya maka kawai sai mutumin ne ya je buƙatar shi da kuɗi, ranar da zai dawo da wannan kuɗin sai ga ruwan sama.
Yake ce kamar da bakin ƙwarya, ruwa ya tsanani. Daidai lokacin shi kuma mutumin ya zo daidai gabar inda suka yi alkawarin, ya fito daidai lokacin. Shi ma wannan ɗin ya fito, amma kuma ba hanyar da zai biya tafiya kai mai alkawarin. Sai ce to tunda Allah shine shaida kuma ban yi niyan saba alkawarin nan ba, sai ya tattare kuɗin da leta ya rubuta, sai ya haɗa wata 'yar ƙwarya-ƙwarya akwata haka, sai ya zuba kuɗin a ciki, kawai sai ya saka a ruwa, ya ce Allah ka isar wa bawanka da wannan saƙon. Kawai sai jefa a ruwa. Da Allah zai iya wannan? Ai wani kawai screenshot zai baka kawai ya ce baka to ruwan sama ya sauko, aka ba za su samu zuwa ba, to sai wani satin. Ba shi kenan ba? Kawai in gaya maka shi kuma wancan yana tsaye kawai sai ga abu ya taho, kawai sai ya tsaya a gaban shi. Kaji wani iko na Allah. Kawai yana dubawa, kawai in gaya maka sai kawai sai ga ga adadin kuɗin, ga amount ɗin, ga komai, kuma ga leta cewa gashi gashi gashi, sai ɗauke ya ta kara gaba. Shi kuma wancan ɗin da ya saka, to yana tunanin tunda a ruwa ya saka ba tabbas in ta isa ko, sai bayan an gama ruwan kuma ya sake neman wani kuɗi adadin wannan amount ɗin, ya sake tsallakawa ya je same shi ya ce ga kuɗinka. Sai ce ban gane ba, wani kuɗi kenan banda wanda ka turo ta ruwa? Sai ce kana nufin wannan kuɗin ya iso? Ce wala ya iso. Ka ji amana. To yanzu kai a wannan zamanin wa zai wannan? Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce wallazina hum ala salatihim yuhafizun, su ne wa'inda suke kiyaye sallolinsu. Allah sai ya ce me? Ula'ika fi jannatin, ka karanta? Fi jannatin mukramun. Kaga shi ma kiyaye sallah mai magana shi jiya nan. Muhimmancin kiyaye sallah yana daga ɗaya daga cikin sifa ta mu'minai. Allah ya ce duk wa'annan in ka tattara su suna cikin aljanna, suna masu abin karramawa. Sai Allah ya ce famalil ladzina kafaru qiblaka muhdiina. Me ya samu kafirai ne a sadda kai kake kiransu zuwa ga gaskiya sai su ringa sauri suna gudu, ba sa son sauraron gaskiyar da kake karantar da su kai Annabi Muhammad. Ɗaya daga ciki ai abin da suke ce Allah ce fama lahum an tadhkirati mu'ridina ko, sai Allah ya ce mai ka annahum humurum mustanfira farrat min qaswara. Su din Allah ya ce me yasa suke bijirewa wa'azin da ake musu? Allah ya ce gashi gudu suke yi. Allah ya ce gudun kaman kai ka ce jakin daji ne ya gudo wa zaki, haka suke gujewa saƙon da annabi yake musu. Har ma suke cewa qalu la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taglibun. Kar ma ku saurari Qur'anin da annabi yake karantawa, idan kun zo yana karatun ku yi hayaniya dan kar aji me yake faɗa. Daga cikin matakin da suka ɗauka kan annabi kenan, cewa kar a ma saurara. To shi yasa a nan irin abin da suka yi shi suka wa annabi Nuhu ma. Shi annabi Nuhu yastaghshaw thiyabahum wa asarru me wastakbaru istikbara. Su in sun tashi su sai su toshe kunnuwansu. Akwai wani da ake ce mishi Tufail bin Amr Dausi. Wannan Tufailin sahabi ne na manzo Allah, amma kafin ya musulunta abin mamaki ne cikin tarihinsa. Shi mutum ne dan dattijo ne haka. Da ya shigo garin Makka sai aka zo aka ce mashi yaddi ana mashi kashiri, ana ce mashi kar ka saurari wani mutum a garin nan ana ce mashi Muhammadu. In dai ka ji maganan shi to maganan shi akwai sihiri. Yanzu nan zaka je ka yi biyayya ga abin da yake faɗa. To sai ce to zai kiyaye. Shikenan sai ran shi ya fara lissafin ina zai ga annabi Muhammad din. Alƙawarin ko me annabi yake faɗa ba zai ji ba. An bayyanta? To shikenan a wannan matakin kawai yana zuwa daidai wajen Ka'aba sai ya hango annabi yana ta wa'azi. To sai ya ɗauko auduga sai ya toshe kunnensa. Ya ɗauko ɗayan auduga ya toshe kunnensa. Shi dai yana so ya ga Muhammadu ne amma bai so ya ji me annabi yake faɗa. Kawai sai ya taho wajen kawai sai ta kallon annabi. A'a, shi to yanzu gashi ana jawabi shi bai ji me ake faɗa kuma kowa na saurare. Ya ce to tsakanin ga Allah to waye mahaukaci a nan? Ni da na toshe kunne, kuma ni yanzu da hankali na zan toshe kunne ba zan saurari abin da yake faɗa ba, in mai kyau ne in karɓa, mara kyau ne in watsar da ita. Sai cire kawai audugan kawai zai watsar, sai ce ba zan saurari me yake faɗa, in mai kyau ne in karɓa, in mara kyau ne in watsar da ita. Kawai da ya buɗe kunnensa fa ya fara jin wasu gwalagwalan ayoyi suna tashi, wasu gwalagwalan kalamai daga bakin manzon Allah na fita. Kai, ya ce yanzu wannan mutum ne za a ce makareci. Ya ce duk duniya ko ban ga mai gaskiya irinsa ba, in dai wannan maganan zai fita daga bakinsa. Kawai yana zuwa yawa annabi baya akwai sai musulunta. To kun ga a nan muhallin shahid shine hana su sauraron annabi. An fahimta? Kuma su ɗin ne da suke guduwa wa shari'arsa, ai da kansu sun taɓa yin wani alkawari kan cewa in annabin ya bayyana ai za su bi shi. Ka koma cikin suratul Fatir, Allah ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim, sai ce me? La in ja'ahum nazirun, sai ce la yakununna ahda min ihdal umam. Allah ya ce falamma ja'ahum nazirun, sai ce ma zadahum illa nufura istikbaran fil ardi wa makr sayyi. Allah ya ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalina falan tajida li sunnati llahi tabdila. Allah ya ce walan tajida li sunnati llahi tahwila. Allah subhanahu wataala yake cewa wa aqsamu billahi, sun rantse da Allah, jahada aymanihim la in ja'ahum nazirun, cewa wallahi in annabi ya bayyana a cikin su, tunda dama ana aiko annabawa cikin Yahudawa, la yakununna me ahada min ihdal umam, za su zama ɗaya daga cikin mutane masu shiryayyu da za su ba annabi. Allah ya ce falamma ja'ahum nazirun, yayin da wannan manzo ya zo musu, ma zadahum illa nufura, ba abin da ya kare su sai gudu. Da annabi ya zo, Allah ya ce istikbaran fil ard, suka dinga girman kai a doron ƙasa. Allah ya ce wa makaru sai, da mummunan makirci. Sai Allah ya ce to ai wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli, makircin da suke wa annabi dan rusa da'awarsa, Allah ya ce wannan mummunan makircin ba zai koma kan kowa ba sai kansu. Allah ya ce ka gaya musu fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalina, shin suna jira ne sunnar mutanen farko da aka hallaka su ya same su? To Allah ya ce ka gaya musu tana nan zuwa, falan tajida li sunnatillahi tahwila, ai sunnan Allah ba canji ba juyawa akanta, walan tajida li sunnatillahi tabdila, kuma sunnan Allah babu canji akanta. To kaga wannan ya dace da abin da suka faɗa a nan. Sai Allah ya ce anil yamini wa anil shimali izin, haka suke dama hagu, wasu su yi dama wasu su yi hagu, kowa ya fita halka halka, sun bijire wa annabi, ba sa son sauraron abin da yake faɗa musu. To sai Allah ya ce me? A yadda ma'u kullum ri'in minhum, yanzu a haka ne kowane mutum a cikin su yake burin a wannan ƙaryata annabin da suke ayyudu khala jannata na'im, ya shiga a cikin aljanna mai ni'ima. Yanzu kai a rashin bin sunna annabi ne kake fatan ka je aljanna? Shine ayat tambayar da ake yi. Zaka ga mutum yana da'awan shi yana son annabi. Yanzu ko hayaniya da ake ta takalmin annabi, na rantse maka da Allah akwai mutanen da ko farallan Allah ba su sani ba ko ta sallah, amma da su ake hayaniyar. Akwai wanda wallahi za ga interview ake da shi ana ya faɗi sunan baban annabi, wallahi bai sani ba. Amma in an zo ana wannan hayaniyar, abu ne wanda yake da alaka da masu ilimi kadai, su ne za su iya faɗa cewa ga matsayinta, ga halaccinsa ko ga rashin halacci, ko ga matsayinsa ko ga rashin matsayinsa, ko ga dacewansa ko ga rashin dacewansa. A za ga jahilai ne suke zuwa, wanda in ka tsara wani billahi allazi la ilaha illa huwa bai san farlan sallah ba ko alaula, amma da shi ake rikicin addini. To yanzu wannan ya kamata ya shiga sha'anin addini? Kuma kaga wani ko sallah fa bai yi, amma yana da'awan san annabi. Shi yasa annabi ya ce kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Annabi ya ce kowa sai ya shiga aljanna sai wanda yake. Ya ce wa man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda ya min biyayya to wannan ko shakka babu zai shiga aljanna, wanda kuma ya saba man to ya sani yaƙi. To kaga yanzu mutum zai zo bai bin sunnan annabi gaba ɗaya, abubuwan da ake ta sunnan annabi, ta shiriyar annabi, kai ta yi dama kai kai hagu. Sannan in ana magana shiga aljanna ka ce ga munan Muhammadawa, ga munan daga ina, daga Karo, wani karon unguwa Hausawa. To ina za ka shiga cikin aljanna? To ka shiga mu gani. Ai bai yiwa. Ƙa'ida ai ta aljanna ta wanda yake mabiyin annabi ne na gaske. Ai shi san annabi ba a baki yake ba. Law kunta sadiqan fi hubbihi la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Yanzu a wannan bijirewan suke cewa suke san annabin? Mutanen da za a yi azahar a yi la'asar ba su je sun yi ba, a yi magariba a isha ko tafsiri ana yi ba su zuwa saurare, ko me ake ta addini ba ka ganin su, amma in ana maganan annabi kuma sai ga wasu sun fi kowa son annabi. To kai haka ake son annabin? Haka ake son annabin? Gaba ɗaya ka kwashe kayanka daga gaban Allah da annabin, ka koma ka tattare ka zama ɗan duniya, sannan ana magana annabi sai ka zo gaba ka ce kai ka fi kowa son annabi. Wannan ƙarya ne. Ayyukanka sun ƙaryata abin da kake faɗa. Shi yasa Allah ya ce hatta san annabin ma, Allah ya ce to in kuna so na ma fa sai kun ba annabin. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, sai da Allah ya ce wallahi bai yiwa ma ku yi da'awan san Allah sai kun ba annabin. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, sai ce me? Fattabi'uni yuhibbukumullah. Inda gaske kuna san Allah, Allah ya ce to alamar da yake nuna kuna sona to ku ba annabi. Ku buwa, ku ba annabin. To duka wayannan abubuwan zaka zo ka same su. Sai Allah ya ce me? Kalla. Allah ya ce lalle fa inna khalaqnahum mimma ya'lamuna. Mun halicce su ne daga abin da su suka sani. Ai ko ai kowa ya san abin da aka halicce shi da shi. Kowa ya san an sanan sa.
Tunda da asalinsa babu ne, aka samar da shi daga babu, digon maniyi, daga baya zowa ya zama dan adam. Sai Allah ya ce fala uqsimu. Ka karanta? To karasa, guje a gurguje mu gama sura.
فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين.